Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon ma wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kamo karatuttukan malamai masu aƙidu daban-daban da suka shara faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin wannan bidiyo za ku ji raddin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Dr. Sani Rijiyar Lemu game da kalaman Professor Ibrahim Makari da wasu daga cikin shehun nan ɗariƙa da suke cewa daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr daraja, wanda aka ji Professor Ibrahim Makarin yana bayyana cewa wanda yake nufi da daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr daraja shine yana nufin daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan dare yake nufi, domin wannan dare dare ne sau ɗaya da zo da alherin da ba zai ƙara maimaituwa ba a duniya, amma daren Lailatul Qadr dare ne da ake samun shi duk shekara, cewar Professor Ibrahim Makarin. Inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ba shi amsa da cewa wannan magana ce da shehunan ɗarikan suke faɗa da ba ta da tushe balle asali a cikin addinin Musulunci, domin a kaf littattafan addinin Islama babu inda wannan magana ta zo na cewa daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr daraja. Shi kuwa Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ba da amsa da cewa ne addinin Musulunci a tsaya kan abin da Allah ya aiko manzansa da shi. A dan haka dai na ƙoƙarin kawo wata falsafa da ba ta da tushe balle asali a cikin addinin Islama, domin Allah da kansa ne faɗa mana darajar daren Lailatul Qadari, amma bai magana akan daren haihuwar Annabi ba. Dan haka wannan zance ne kawai na sufaye da mabiya ɗariku da suke ƙoƙarin ƙagowa domin kambama abin da suke kai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya ya kuma da kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.